Wannan ita ce hutubar mu ta uku daga cikin jerin giyar hutubobin da muka yi muku alkawari cewa za su zo muku insha Allahu ta'ala dangane da al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma girmansa da darajarsa da ƙimarsa da martabarsa, dangane da wannan bawa wanda Allah bai taɓa yin bawa kamar shi ba, dangane da wannan annabi, wannan manzo mai daraja mai kima, wanda Allah bai taɓa turo ɗan adam a doron ƙasa da ya kama ƙafarsa wajen mutunci da kima da martaba ba. Ya ku ‘yan uwana, da aiki da abubuwan da musulunci ya ɗora mana cewa lallai ilalla dolan mu mu ainihin wato bi shi a kansu. Ayoyin ba su kai mu inda muka so mu tsaya ba, lokaci ya ƙure, yanzu za mu ɗora. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana har ilau a cikin Suratin Nisa, Allah ya ce: "Wa ma arsalna min rasulin", ba mu turo wani manzo ba, "illa li yuta'a bi idnillahi", face a bihi da izinin Allah. Ma'ana wannan yana nuna wajabcin dole a bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sake faɗa mana har ila hazal yau a cikin Suratin Nisa, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula", ya ku masu imani, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, "wa ulil amri minkum", kuma ku bi waɗanda suke shugabanni daga cikinku. Al-Imam Ibnu Kathir da ya zo fassara wannan aya ya ce: "Ati'u Allah ai ati'u kitabahu", ku bi littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ku bi littafin Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa ati'ur rasul ai khudhu bi sunnatihi", ku riƙe sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Yace: "Wa ulil amri minkum", su kuma shugabanni, ai ku bi su, fi ma amarukum bihi min ta'atillah, cikin abin da suka ce muku ku yi wanda yana da alaka da da'a ga Allah. La fi ma'asiyatillah, ba wai abin da ya shafi saban Allah, su yi abin da ba daidai ba ku bi su a kai, su yi abin da ya kamata ku nuna musu kuskurensu, ku ja baki ku yi shiru. To ba haka aya take nufi. Yadda ake yi wa Allah makauniyar biyayya da yadda ake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama makauniyar biyayya wanda babu zaɓi, duk abin da ya ce dole ka yi, duk abin da ya hana dole ka hannu. Haka duk abin da Allah ya ce ka bari dole ka bari, duk abin da Allah ya ce ka yi dole ka yi. To ba irin wannan ɗa'ar ake wa shugabanni ba, da waɗanda suke ganin cewa wai bai kamata a dinga wa shugabanni inkari in sun yi ba daidai ba. Idan ka daidaita su wajen ɗa'a da Allah, ka daidaita su wajen ɗa'a da manzon Allah, to ka allantar da su, sun zama su ma Allah ne. Saboda haka ba daidai ba ne a gansu suna kuskure ko suna ba daidai ba, a bi su a kai ko kuma a goyi bayan su a kai. Wannan ainihin wato kuskure ne mai girma, wanda idan ma ka nuna halaccin haka, to lalle kana iya sauka daga shoulder ta musulunci ka fada ainihin wato wata da'ira daban. Malamai masu tafsiri suka ce da'a ga manzon Allah shine a lizimci sunnarsa, a kuma miƙa wuya da abin da ya zo da shi. Suka ce Allah maɗaukacin sarki bai turo wani manzo ba face sanda ya farlanta a yi ɗa'a a kansa zuwa ga waɗanda suka ya turo zuwa gare su. Sannan suka ce duk wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin sunnarsa da umarninsa, to wannan ya bi Allah ne. Haka kuma dole sai bi Allah kuma cikin farillai da abun da Allah ya wajabta. An tambayi Sahalu dan Abdullah, Sahalu bin Abdullah, an shara'i'il Islami, aka ce: "Meye za ka ce dangane da shari'ar musulunci?" Sai ce: "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Sai jawo aya, ya ce ma'anar wannan magana shine abin da Annabi ya zo muku ku yi, abin da ya hana ku ku hannu, shine ma'anar shara'i'ul Islami. Duk musulunci ya ƙare a ƙarƙashin wannan ayar: "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Imamul Qurtubi, Allah maɗaukacin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya ce da yawa daga cikin malamai suka ce lalle mu an yi umarni ne gare mu da mu da'a gare shi da kuma mu yi koyi da shi, ba a aya ɗaya ba a cikin Alƙur'ani, ba kuma a cikin hadisi ɗaya ba a cikin hadisai. Amma ƙaramin misali, Allah maɗaukacin sarki ya faɗa a ƙarshe ƙarshen Suratun Nur, ya ce: "Fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi", wanda suke saba umarnin Annabi Muhammadu su yi taka tsantsan ɗin An tusibahum fitina, kar wata fitina ta same su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Ibn Kathir ya fitar da shi a cikin tafsirinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. Don haka lizimta da'a gare shi kai tsaye, wato da'a ce wadda take babu, ba ta da limit, ba ta da iyaka, har sai idan an bincika an samu wani abin da Annabi ya ce a yi ko ya yi yana da alaƙa da hususiyya, ma'ana yana da alaƙa da ainihin wato cewa shi kaɗai abin yake ɓanta, bai shafe mu ba. Shekul Islam.